1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ta zo daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026. Za mu ci gaba da karatu a wannan zawiya, zawiyar Sheikh Salihu Musa Malami da ke nan Tudun Nufawa, Kaduna. Muna cikin suratul Najmi, za mu tashi aya ta 14 wanda malam yake mana bayani jiya kuma lokaci ya mana halinsa. Na haka Malam Sani Musa Malami shi zai ja baki, Sheikh Khadir Abdullahi Maraya shi ne zai mana fassara. Karamakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رئيه نزلة نكر عند سدرة المنتهي عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زاغ البصر وما دقي لقد رئي من آيات ربه الكبرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد رآه نزلة أخرى. الله يقول والله حقيقة رآه مظلة ياغا ملائكة جبريل عليه السلام akan irin siffar da Allah ya yi shi, ba a wata siffa ba ko siffar mutum ko wani abu, a'a, a yadda Allah ya yi mala'ika Jibrilu ɗin nan. To manzon Allah ya gan shi nazlatan ukhra, wato wani lokaci na daban, wato lokaci na biyu. A larabci duk sanda aka kawo ukhra ukhra to ta anisi ne na abu na biyu mace, wato akwai na farko kenan. Tun ka ce ukura, wato abu na biyu wanda yake kuma abun jinsi ne na mace. Wato wannan yana nuna manzalla tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ga mala'ika Jibrilu karo na farko a irin yadda Allah ya yi shi, a siffar shi, a sifatul malakiya, siffar shi ta mala'ika. Yana ɗauke da fuka-fukan nan 600, kowanne daga ciki ya rufe sasannin duniya. To mazalla ya gan shi a haka karo na farko a nan duniya kenan. To sannan kuma kawo ukura a nan, wato karo na biyu. Wannan ya nuna kenan a rayuwar manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, so biyu ne ya ga mala'ika Jibrilu kacal a irin siffarsa ta mala'ika. Amma a duk sauran haɗuwarsu yakan zo ne a siffa ta ɗan adam. Kawo ukura kenan. Ukura wato in namiji ne sai a ce wato akhar, ra'aitu Muhammadan wa rajulan akhar, na ga Muhammadu da kuma wani mutum daban, wato wani mutum na biyu. Akhar nan an kawo akar saboda rajul namiji ne, amma laqitu bi Zainaba wa imra'atin ukhra, na haɗu da Zainab da wata mata ta biyu.
Shine wata mata ta daban, wato ta biyu. Saboda haka nan an kawo ukhra saboda nazla mu'annafi ne, wato lafazi ne na mace. Wannan fasara kenan. Sannan ayar kaman tun a gurin wasu sahabbai kaman Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ya ginu akan cewa manzon Allah tsira da mace Allah ya ga Allah ne ƙuru-ƙuru. Zuciyar annabi aka sa a ganin annabi ya ga Allah, saboda haka ya ga Allah ne ƙuru-ƙuru. Yanzu duk wanda ka kalla a nan an sa zuciyarka ne a idanka a ganinka ka gan shi. Duk abin da ɗan adam ya gani, to ganin ba zai yi ba sai an sa zuciyar shi a ganin. To saboda haka an sa zuciyar manzon Allah ne a cikin ganin manzon Allah, saboda haka ya ga Allah, wato ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Nazlatan ukhra, a wani lokaci na biyu. Wato wannan shi ma yana nuna annabi ya ga Allah ne ƙuru-ƙuru so biyu. Annabi ya ga Allah da idansa ƙuru-ƙuru so biyu. Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra. Kuma wannan shi yafi ƙarfi cewa annabi ya ga Allah ne, tunda an samu masu tafsiri wanda sun faɗi haka. Ya fi ƙarfi, ya fi kuma nuna daraja ga annabi. Amma domin a ce annabi ya ga Jibril, ai ba na abin burgiya ba ne, saboda Jibrilu bawan Allah ne, annabi bawan Allah ne. To da annabi da Jibrilu waye shugaban bayin Allah? Da annabi da Jibrilu waye oga? Annabi ko? To don oga ya ga yaron gidan shi wani abu ne? Ba na abu ba ne. Yanzu zai ce gwamna ya ga direban shi, dala burgiya ne wannan? Ko kuma gwamna ya ga PA ɗin shi, ko shugaban ƙasa ya ga PA ɗin shi, shugaban ƙasa ya ga direban shi, shugaban ƙasa ya ga dogarin shi, shugaban ƙasa ya ga odilin shi. Ina fata an gane, burgiya ne ga shugaban ƙasa? Kana ba ne. Amma idan aka ce direban shugaban ƙasa yau ya ga shugaban ƙasa ɓaro-ɓaro, har bedroom ɗin shi ya shiga yau, dala ya zama mai shi gaba ne. Kila da sai dai su haɗa a mota. Saboda haka wannan shi ne ya fi daraja ga annabi, tunda an samu daga sahabbai akwai wanda suka ce ya ga Allah ɗin, to wannan shi ya fi daraja ga annabi. Saboda abin alfahari ne a ce duk cikin annabawa su 124,000 guda ɗaya ne tal ya ga Allah ƙuru-ƙuru, shi na ɗan Muhammadu. So da haka a halittar Allah gaba ɗaya babu wanda ya samu wannan sai annabi. Annabi Musa ya nemi ya gani, an ji yadda abin ya kaya. So da haka manzo Allah ya ga Allah ƙuru-ƙuru har sau biyu. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, na'am, inda Sidratul muntaha. Allah kenan, kama an tambaya ne wannan gani na biyu da Allah ya da annabi ya wa Jibrilu a ina ne, kafin mu zo na Allah din subhanahu wata'ala, inda aya tana tafiya ne kan gani biyu. A ina ne aka yi wannan ganin? Gani na farko dai Jibrilu ne bayyana a al'ufuqul a'ala wanda muka yi bayani a baya, shi kuma manzo Allah yana kogon Hira, kilomita 3 da mita 200 arewacin Maka. Yana cikin kogon nan wanda ake kira kogon Hira, wanda yake kan Jabalin Nur, wato dutsen haske, wanda daga ƙasan dutsen Jabalin Nur zuwa inda kogon yake, inda zaka shiga, ta 1750. Kogon kuma tsawon shi mita 3 da sentimita 500.
Tsawon shi daga ƙasa zuwa sama mita 2, faɗin shi inda ya fi faɗi mita 1 da sentimita 300. Jibril yana al'ufuqul a'ala, mahudar rana, ya bayyana da fuka-fukan shi ya tsaya kyan irin yadda Allah ya yi shi, manzo Allah ya gan shi sai ya faɗi a sume. Jibrilin ya dinga matsowa, ya dinga matsowa, yana matsowa har da ya zama na gashi ga annabi kaman baka biyu, wato tsargiyar baka guda biyu, gefen baka da gefen baka, saboda kusaci. Wannan a nan duniya kenan. To gashi kuma ya ƙara ganin shi a wani karo na biyu, a ina ne? Sai Allah ya ce inda Sidratul Muntaha. Ganin da manzo Allah ya wa Jibrilu a irin siffar da Allah ya masa, ya gan shi ne a gurin nan da ake kira magariyar tiƙewa. Magariya dai wannan Sidratul Muntaha. Menene Sidratul Muntaha? Sidratul Muntaha wata bishiya ce ƙatuwar gaske, tushenta yana sama ta shida, amma tun daga sama ta shida sai da ta girman da ta shiga sama ta bakwai, tafiyar shekara 500. Sannan tana da ganyayyaki masu faɗi kamar kunnuwan giwaye, ƙattun giwaye, haka ganyenta yake. Tana da ‘ya'ya kamar yadda bishiyar mangwaro ke da ‘ya'ya, ita nata ‘ya'yan manya-manya ne kamar tulu. Ita wannan bishiya, yadda za ka gano girmanta, tunda tana da rassa, reshenta kuma yana inuwa. To in reshenta ya inuwa, idan da za a samu mutum wanda ya iya doki ya hau doki daga farkon inuwar reshenta ya ce yana so ya zo ƙarshen inuwar, sai ya yi gudu na shekara 100 sannan zai zo ƙarshenta. Kuma tana dama da al'arshi ne, ga al'arshi nan, ita kuma tana daman al'arshi. Sidratul Muntaha kenan. Dan me ake, menene almuntaha? Almuntaha ma'ana iyaka, matuƙa, gurin da daga shi shikenan ba gaba. Dan me ake kiranta da wannan suna Sidratul Muntaha, wato magariyar tiƙewa, magariyar ƙurewa, wanda daga nan babu wani abu? Na farko, saboda dukkan ilimin mala'iku da ilimin annabawa gaba ɗaya, in ka cire manzon Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi, ilimin nasu ya tike a ita ne. Ma'ana suna da sani ne kawai daga nan duniya a shiga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, in an zo sama ta bakwai, an zo Sidratul Muntaha, to daga nan ilimin annabawa ya ƙare, ba su san komai da yake gabanta ba. Allah na da al'amura a gaban Sidratul Muntaha, amma babu wani annabi da ya sani sai annabi Muhammad. Saboda haka ake kiranta al-muntaha, ma'ana gurin tikewar ilimin annabawa. Ba su san wani abu wanda yake gabanta ba. Iliminsu sai dai a yi baya, wanda ya sani kawai sai dai Allah da annabi. Sannan kuma ana kiranta magariyar tikewa saboda nan ne wurin tikewa kowa. Hatta mala'ika Jibrilu in ya zo gurin shi kenan, sai dai ce matsala yi gaba, ni idan na ɗaga ƙafata na aje to zan narke. Mai gida ne kawai zai iya gaba. Sai annabi ya yi gaba. Wato babu halittar da ta taɓa wucewa wurin, ko annabi ko mala'ika, duk wanda ya zo gurin to ba zai iya gaba ba. Shi yasa ke ce mata magariyar ƙurewa, duk wanda ya zo ya ƙure tafiyar shi, sai annabi Muhammadu. Sannan kuma dukkan abin da yake hawa sama daga nan ƙasa, rayukan bayan Allah muminai kun san sama suke yi, rayukan kafirai su yi ƙasa, arwahu na kafirai ƙasa suke yi, arwahu na muminai sama. To dukkan ran da aka ɗauka, ko na annabi ko na waliyi ko na shahidi ko na wani muttaki dai mai tsoron Allah, To ruhin in ya ta tafiya ya ta tafiya, da ya zo Sidratul Muntaha ya gama kenan, ya zo bus stop, ya tike ba gaba kuma. Sannan duk wanda ran shi aka ɗauka ya tafi ya tafi har ya zo gurinta, to ya kai ƙurewa wajen girma a wurin Allah, ya kai ƙurewa. Allah ka kai rayukanmu gurin. Duk wanda ya je ya ƙure a girma kenan. Shi yasa ake ce mata har ila yau magariyar tikewa, Sidratul Muntaha. To a nan ne manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ga mala'ika Jibrilu a irin siffar shi ta mala'ika a karo na biyu. Wannan fassara kenan. To kuma a nan ne a Sidratul Muntaha annabi ya ga Allah ƙuru-ƙuru a karo na biyu a Sidratul Muntaha. A nan ne ya gana da Allah subhanahu wata'ala. A nan kaga shi mala'ika, shi Annabi Musa alaihi salam inda ya munajati da Allah ana zuwa wurin. Ɗuri Sina ne a ƙasar Egypt. In ka kama hanya za ka tafi Isra'ila, ga wurin nan, na je wurin sau biyu. So haka ni kaina ba da ba komai ɗin nan ba, na je gurin da Annabi Musa ya yi munajati da Allah. Na hau dutsen. Amma duk halittar Allah ba wanda ya je inda Annabi Muhammad ya yi munajati da Allah. Ba. Wanda ma ba musulmi ba suna zuwa Ɗuri Sina, in ka je za ka haɗu da turawa a wurin. Sun zo yawon shaƙatawa, suna bincike, suna ɗaukar hotuna. Kowa zai iya zuwa. Amma duk walittakaka, duk annabtaka, baka isa ka zo inda Allah ya gana da Annabi Muhammadu ba. Sidratul Muntaha. Wane mutum? So da haka wannan zai nuna maka annabi lallai ya kai inda ya kai auren Allah. Gurin da ya gana da Allah ko Annabi Ibrahim bai taɓa zuwa wurin ba. Shine dai na biyu a halitta Allah a daraja. Amma gurin da aka gana da Annabi Musa alaihi salam ko sharrul bariyati ma suna zuwa. Gashi nan aka hau masu nunnuna mutane wuri su ɗauke ka suna nunnuna ma. In ka ga dama in sun gama ka ba su abin da za ka ba su. Nan ne dutsen da Annabi Musa ya yi munajati da Allah. Amma gurin na maimaitawa, gurin da mai gida ya gana da Allah ba wanda ya taɓa zuwa. Ba Sidratul Muntaha kenan. Na'am.
عندها جنة المأوى.
Indaha jannatul ma'awa, jannatul ma'awa aljannan nan ta gurin zama. Inda ha, a nan Sidratul Muntaha take. Mecece aljannar alma'awa, aljannar wurin zama, kuma wurin zaman wa? Gurin zaman mala'iku. Mala'iku nan suke zama domin ba za su iya yin gaba ba sai dai su baya. Ba za su iya ba. Sannan kuma wurin zaman rayukan annabawa ne, wurin zaman rayukan shahidai, wurin zaman rayukan muminai. In wani annabi ya wafati, yanzu dukkan annaba nan da suka yi wafati rayukansu yana gurin, nan ne gurin zaman rayukansu, ruhinsu ba jikinsu. Haka nan duk mutum in dai mumini ne, in yi wafati ruhin shi in yi sama to can yake tafiya. Akwai wani lambu a wurin, shine janna na gurin zama ruhin annabawa, ruhin shahidai da ruhin muminai a gurin ne. Na'am.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Iz ya gasha sidrata ma yagsha. Annabi ya ga Allah ne a wurin. Iz ya gasha sidrata ma yagsha, lokacin da ma ya gasha sidrata kenan, abin da yake lulluɓe wannan bishiya ta magarya ya gasha ha, wato shaka ce ya gasha, maf'ulin bihin sai aka shafe shi. Wato asalin karatun a wajen karatu na ba wajen tafsiri ba wajen ƙira'a ba, wato iz ya ga shaha sidrata ma ya gasha ne, iz ya gasha sidrata ma ya gashaha, lokacin da abin da yake lulluɓe wannan bishiya magaryan nan ta tikewa yake lulluɓe ta. Me yake lulluɓe ta? Wanda a lokacin ne Allah ya gana da annabi, shine mala'iku suna lulluɓe ta, kowa ya ɗane, dukkan mala'iku suna lulluɓe ta, ka rasa gurin da zaka ganta, sun lulluɓe ta suna mene? Suna wa Allah tasbihi. Sun lulluɓe ta suna tsatsaye, kamar yadda zaka ga wata bishiya tsuntsaye sun hau kai ko ina ga suna, to haka mala'iku ke hawa wannan magariyar tikewa suna wa Allah tasbihi suna tsaye. Wato nan mala'iku ke lulluɓe ta. Sannan kuma akwai wasu shimfiɗu na zinare wanda ƙudurar Ubangiji ta yi suna lulluɓe wannan bishiya ta magariyar tikewa ɗin nan. Sannan kuma hasken Allah yana lulluɓe ta, hasken Ubangiji kawai sai lulluɓe ta. To a nan lokacin ne Allah ya ga annabi a wurin. Sannan fasara ta biyu, a wannan lokacin ne Allah ya ga Jibrilu a siffarsa ta mala'ika. Ya gasha sidrata ma yaksha. Na'am.
ما زاغ البصر وما دقي.
Ma zagal basar wa ma tagha. Ma zagal basaru, idan nan na manzon Allah lokacin da ya ga Allah, lokacin da yake ganin Allah, ma zaga bai karkace ba, bai riƙa yana kallon dama ba, yana kallon hagu, kawai abin da aka ce ya kalla yake kallo, Allah kawai yake kallo, bai karkace ba. Wa ma ɗaga, kuma idan bai ƙetare abin da aka ce ya kalla ba. So da haka bai duba-dube haka, sannan kuma bai ƙetare ba, kawai abin da aka ce kalla yake kallo, mana Allah kawai yake kallo. Wannan fassara kenan. Fassara ta biyu, kallon Jibrilu. Lokacin da yake kallon Jibrilu a irin siffar da Allah ya yi wa Jibrilu ta mala'ika, bai riƙa kallon dama ba, bai riƙa kallon hagu ba, kuma bai ƙetare kallon Jibrilu ba, Jibrilu kawai yake kallo. Saboda nutsuwa da ladabi da biyayya da sanin ya kamata na annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan maza galbasarwa ma daga me yake karantar da mu shine cewa ka tsaya inda aka tsayar da kai. Babu wanda ya fi wannan sai manzon Allah. Manzon Allah ne ya fi kowa akan wannan, inda Allah ya tsayar da shi nan ya tsaya kawai. Shine darasin da wannan guri yake karantarwa a harkar ibada ta neman lahira da ma harka ta rayuwa ta duniya, ka tsaya inda Allah ya ce, ba kaucewa. Na fata an gane ko? A kan harkar Allah ne ake son ka tsaya can, kuma ba kan harkar Allah ba, duk wanda ka ji ya ce ya tsaya kan harkar mutum sai ka ga rayuwa ta ƙaryata shi. Ko? Akwai masoyan wani ɗan siyasa da zaka je mu makafi ne ba mu ganin kowa, ko? Amma yanzu idan su bai buɗe ba, ko? Yanzu ba su ga wani ba. Haka suna mu makafi ne ba mu ganin kowa, wato idan su bai, amma yanzu da biya abu bata nuna su ba, yanzu sun ga wani ai sun rabu da wancan, yanzu sun warke daga makanta. Ma za ga labasarwa ma ɗaga.
Na'am.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Can baya Allah ya tambayi kafirai lokacin da suke ƙaryata manzo Allah, suna shakku akan cewa manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a irin siffar da Allah ya yi shi ta mala'ika. Manzo Allah ya ga abubuwa da yawa, suna ta ƙaryata ma'aiki, suna shakka. Allah ya ce a fatimarunahu ala ma yara? To sai Allah ya sake dawo da maganar. Ya ce manzon Allah abokin zaman ku ɗin nan, sahibukum ɗin nan, abokin huɗarku, abokin mu'amalar ku ɗin nan, la wallahi, sai da Allah ya yi rantsuwa. Ƙade haƙiƙa ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga wasu ayoyi, ya ga wasu alamomi da suke nuna girman Allah, suke nuna ikon Allah, suke nuna cikayyar Allah, suke nuna cancantar Allah da bauta shi shi kaɗai. To annabi ya ga wasu daga cikin ayoyin Ubangiji manya-manya, al-kubra, manya-manya. Tun daga farkon tafiya. Tun daga farkon tafiyar. Tafiyar an yi ta ne ranar Litinin 27 ga watan Rajab, annabta na da shekara 8, a zance mafi ƙarfi magana Abdullahi ibn Abbas. Ranar da aka yi Isra'i da Miraji. So daga aya mazalla ya ga buraka. Buraka aya ce daga alamomi, daga ayoyin Allah. Buraka dabba ce wadda saboda saurinta iya inda idan ta yi gani, in ta ɗaga kofatanta nan za ta aje. Babu wanda ya taɓa hawanta sai annabi. Kuma tun daga nan babu wanda zai hauta ita buraka. Sannan aka je Ƙudus, a taƙaice aka je Ƙudus daga Maka, daga Ka'aba, masallacin Ka'aba zuwa masallacin Ƙudus da ke Jerusalem, tafiyar kilomita 1471 da mita 210. Idan aka samu direba ya hau kwalta santal a ce a yi ya bi kwalta, kuma ya riƙa tafiya a kan 112 a awa guda, ina fata gane, ma'ana a taƙaice dai in ka duba mileage na mota ya riƙa tafiya a 112, kai ya wuce 112, to direban zai yi awa 13 ne da minti 8 ya isa masallacin Ƙudus. Amma annabi ya je wannan ya yi wannan tafiyar akan buraka a ƙasa da minti guda. Direba fa sai ya yi awa 13 da minti 8 in yana kuma tafiya akan 112. Amma annabi ƙasa da minti 1 ya isa wurin. Sannan aya ta gaba da ya gani tun kan a hau saman ma, dukkan wani annabi da ka san ya yi wafati sai da Allah ya tayar da shi. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisi sahihi. Wannan da ba a cikin Bukhari da Muslim aka samu wannan ba, wannan hadisi da an ta abin nan gurin wasu. Allah ya tayar da dukkan annabawan da ka san sun yi wafati. Allah ya tayar da su, suka ga annabi, annabi ya gansu. Annabi ya ga annabi Adam, annabi Adam ya ga annabi. Annabi ya ga annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ga annabi. Annabi ya ga annabi Idris, annabi Idris ya ga annabi. Shi annabi Idris dama ɗauke shi aka yi aka kai shi sama. Haka annabi Isa duk an sako da su. Annabi ya ga annabi Lut, ya ga annabi Dawud, ya ga annabi Zakariya, ya ga annabi Yahaya, ya ga annabi Yaquba, ya ga Annabi Yusuf, dukkan wani annabi da ka sani wanda ya wafati, Allah ya tayar da shi aka kawo shi Qudus. Sannan annabi ya wuce gaba ya musu sallah suka bi shi.
Wannan ba ƙaramin aya ba ne. Allah jama'an musulmi, gashi a hadisin Bukhari da Muslim. Ko? Misali, annabi Adam ya wafati, an tayar da shi an kawo shi Kudus. Ko? Dukkan annabawan da suka yi wafati. Ko? Ashe kenan wannan ya nuna annabi a gan shi bayan wafatin shi ba mustahili ba ne. Ba abu ba ne wanda ba zai yi ba, ba abu ba ne wanda yake korarre ko a shari'a ko a al'ada. Ga su dai hadisin Bukhari da Muslim. Annabawa sun yi wafati an tayar da su, annabi ya gamsa a ina? A Ƙudus. To idan ya zamana bayan wafatin annabi ba a ga annabi ba, ko? To kenan wayancan annabawa Allah ya ba su wata falala da daraja wacce bai ba annabi ba kenan. Ina fata gane. To amma annabi shi ya gansu, to shi kuma annabi babu annabi bayansa, ko? To su waye magadan annabawa? Malamai. Saboda haka malamai ke ganin shi waliyai malamai. Kamar misali shi ɗan Fodiyo ya ce ya gaishe, radiyallahu ta'ala anhu. Kafin nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya gaishe. Kafin nan Sidi Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya gaishe. Yau ina kalubalantar wanda suke inkarin cewa ba a ganin annabi bayan wafatin shi. Babban malamin su shine Ibn Taymiyyah. To mun yadda in aka samo inda Ibn Taymiyyah ya ce ba a ganin annabi bayan wafatin shi, mun yadda. Wannan shine babban malamin ku, Sidratul Muntahan ku kenan. Ko? To ku kawo inda ya ce ba a ganin annabi bayan wafatin shi. Saboda shi malami ne na ilimi, balagagge ne, ya tsufa ma a ilimi, amma duk ku yara ne, shi yasa ba ku sani ba. Mana su mabiyan shi. Ibn Taymiyyah a kawo babu ko nawa kasa ba za su iya kawo ba wallahi. To da haka har gaban gobe ana ganin manzon Allah. Shi dan mutum bai da kuɗi a banki, bai bin wani bashi, bai ba matar shi kuma ajiya ba, kuma a jakunkuna da akwatunan da ke ɗakin shi ba kuɗi. Dalla sai ya fito kawai waje ya ce duk garin nan ba mai kuɗi. Eh? Amma da ya ce ne ni kan ban da kuɗi, ya yi gaskiya. In ya ce kai ni tun da ma'aikewa fati ban gan shi ba, sai mu ce sadakata. Amma ya ce ai gaba ɗaya. Kuma in an tambaye ka me hujjarka na cewa ba a ganin ma'aiki, Ƙur'ani ne ya faɗa? Babu. Sunna ce ta faɗa, ma'aikin ne ya faɗa ya ce in yi wa fati ba za a gan shi ba? Babu. Shin an taɓa yin annabawa a baya da sun yi wa fati an gansu? Dole ya ce eh wallahi. Sau da in ya ce a maza ce to me ya faru a daren da annabi ya Isra'i da Miraji? So daga wannan yana daga cikin ayar da annabi ya gani tun kan a hau sama. Sannan a saman kuma daga cikin ayoyi manya na Ubangiji da annabi ya gani, wato alamomi masu nuna ikon Allah da cancantar Allah ga ibada shi shi kaɗai, akwai mene? Ya ga mala'iku iri-iri. Ya ga mala'ikan da shi da wuta da ƙanƙara aka yi shi. Rabin shi wuta, rabin shi ƙanƙara. Ƙanƙarar ba ta kashe ruwan, ƙanƙarar ba ta kashe wutar, wutar ba ta narkar da ƙanƙarar. Mala'ika ne. Kai, annabi ya ga wuta ya shige ta, ya ga duk ‘yan wuta. Ka san shiga wuta na abin nan fa kamar sa bidiyo ne, ai riga an yi an gama fa. Su mugun nan da ya mulki a Kaduna duk ana can ba ya tuba ba.
Wanda ya wulaƙanta Ƙur'ani ɗin, wanda a zamanin mulkin shi duk aramomi suka zama abin nema kamar masu shan wiwi, haka aka dinga farauta aramomi ana kamawa. Wanda a mulkin shi aka tafi gidan Shehu Ɗahiru aka tarwatsa almajirai da mahaddata alƙur'ani, suka riƙa hawa katanga, wasu suka kakkarye, aka dinga bol da tawada, aka dinga bol da alƙur'ani, aka kame almajirai aka tafi da su, wasu har yanzu ba a gansu ba. Ina maimaita wannan magana. Mulkin wannan mutum ya rushe ɗakunan Allah, ya rushe masallaci. Kamar misali, da za ka shiga Murtala Square akwai masallaci, ya rushe shi. A Katuru Road by Raba Road akwai masallaci, ya rushe shi. Waf Road akwai masallaci, ya rushe shi, wai wa mota hanya. Sai zuwan wannan gwamnati na yanzu na ga an yi wani sabon masallaci a gaba, suna nan har an fara tafsiri ma. Ka gani, tun yana da rai masallatan duk da ya rushe yawanci Allah ya dawo da abin shi a wannan mulki. Wannan mugun mutum ya rushe gidajen mutane, ya rushe gidan Allah. Shi yasa ma aka sa mai mai rusau, ya rushe na Allah, ya rushe na mutane. Giyan mulki ta ɗibe shi, yau yana kulle. Ba tausayi. Kai da mulki ya ɗibe shi, ya sha giyan mulki, ya ce in an je lahiran ma yana da abin da zai ce wa Allah. Mutane kun manta ne? Ko Fir'auna ya gaya wa Allah wannan? Ana fira da shi a rediyo, ya ce wa ‘yan jaridu yana kaɗa ƙafa, ya ce in an je lahiran ma ni ina da abin da zan gaya wa Allah. Zalimi, mugun mutum. Duk duniya ba wanda ya taɓa gaya wa Allah wannan, wallahi. Ko Abu Jahal bai gaya wa Allah cewa ina haɗu da shi zan gaya mishi wannan ba, ina da amsa. A mulkin shi, babban aikin mai mulki a Najeriyance shi ne ka tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu, kamar yadda sashe na 14 ƙaramin sashe na 2 ba na tsarin mulkin Najeriya 1999 kamar yadda aka gyara ya faɗa. Amma shi saboda rashin iya mulki, daga ran da ya hau mulki 29 ga watan Mayu shekara ta 2015 zuwa 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, a ƙarƙashin mulkinsa a nan jihar Kaduna, saboda rashin tsaro an kashe mutum 4,000, mutum 4,876. Ka samu rahoton International Center for Investigative Reporting za ka gani. Ba wanda ya isa kare wannan abin da nake faɗa, wallahi babu, ko shi abu ne an rubuta. Babu, na da rahoton. Kazan suna ganin wai mu da muke karatun nan sun ɗauke mu ba mu san abin da yake faruwa ba fa. Sun ɗauke mu ya gala hangogi ne ba. Ni ƙasashen da na je a duniya bai je ba wallahi. Wallahi. Saboda haka ina da rahoton a hannuna, ko abin da a mulkin shi aka yi a Zaria, sakataren gwamnatin shi na wannan lokaci ya bayyana a gaban kwamitin da gwamnatin shi ta kafa, ya ce sun kashe mutum 100, an binne mutum 347 kawai suka binne. Ka ji galahangogi, Allah yana magana rai ɗaya ne fa. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin Aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Amma sakataren gwamnatin shi na wannan lokaci ya bayyana a gaban kwamitin da su suka kafa, ya ce abin da ake cewa sun kashe bai kai dubu da wani abu ba, 347 suka binne. Inna lillahi. Wasu man ce da ransu. Wannan mutum, ina mamakin mutanen ko da ke duk wanda zaka ga yawanci yana tausaya mai irin mutanen nan ne da sanda iyayensu suka sadu da iyayensu aka same su iyayen ba sa bismillah. Allah, amma duk wanda iyayen shi sun same shi ta hanya an yi bismillah ba zai ji tausayin wanda ya wulaƙanta Qur'ani ba. Kuma gidan shehin malami irin Shehu Ɗahiru. Sannan Murtala Square da ya yi, ya hana sallar idi, ya hana maulidi, ya hana ‘yan uwanmu musulmi wanda ake kira ‘yan izala wanda suna zuwa wurin da makarantunsu su yi gangami a yi sauka mai yawa islamiyoyi, ya hana, ya ce ana ɓata wuri, amma ya riƙa hayan mawaƙa su zo su cashe, kai har da shi ake cashewa, ya sa hular kaboyi, ko ba yi ba? Mutane sun manta wannan? Mutum ya hana maulidi, ya hana saukai makarantun islamiyya da yin izala ke yi, sannan ya hana sallar idi, ya ce in za a yi sai an biya 500,000. Amma zai yi hayan mawaƙa a zo Murtala Square su cashe, shi ma ya zo a cashe da shi. Mutumin da ya dubi arewa cike da mahaddata alƙur'ani ya ce ba dattijo a ciki, ba dattijo a arewa, lokacin Shehu Ɗahiru na da rai fa. Al'ummar da akwai Shehu Ɗahiru a cikinta, ka ce ba dattijo, su aka zaga? Ya ce ba dattijo. Shi dama haka Allah yake, kai ta zaluncinka zai ƙyale ka, zai maka talala, ran da ya kama ka to za ka ɗanɗana kuɗa ka. So daga wannan mutum ba irin zaluncin da bai yi ba. Allah ce saboda yadda Allah yake son a gina mai masallaci, Allah ya ce duk wanda ya gina mai masallaci to shi ko zai gina mai gida a aljanna. Amma shi wannan mutumin ya rushe abin da Allah yake so a gina mai. Ya rushe. Yanzu gashi nan a ɗaure a cikin azumi, dama na ɗaure shaiɗanu a azumi. In yana azumin ma, in ma har yana yi, kaga yanzu a hannunsu yake. Aramomin da ya kai wa hari bai kame ba, sun roƙi Allah, Allah ya amsa. Bai kama su ba, shi yanzu gashi a kame. In yana ma azumin kaga yanzu a can yake yi, in ma har yana yi. In ma ne yana yi. Sau da haka azzalimin mutum ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala haka yake wa azzalimai. Na'am.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى. To Allah ya ce, ku mutanen Makka, wayannan kafirai masu bautar gunki, wanda aka turo muku annabi Muhammadu amma ba ku imani da shi ba, har kuna yin shakku, kuna ƙaryata shi akan abin da ya gani na ƙuru-ƙuru. A fara'aitumul lata wal Uzza, ku bani labari mana game da gunkin ku Lata, wal Uzza da gunkin ku Uzza. Shin waɗannan gumaka suna da ikon yin wani abu ne kuke bauta musu? Suna iya cutar da ku? Suna iya amfanar da ku? Suna iya jawo muku amfani? Suna iya amfanar da kansu? Idan wuta ta taso ta yo kansu za su iya gudu? Ba za su iya ba.
In aka saki ruwan sama, Uzza za ta iya gudu ne? Lata zai iya gudu ne? Ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfani. Suna da wani ikon yin wani abu ne da har kuke bauta musu? Allah yana zargin su ne, yana Allah wadai da abin da suka yi na bautar abin da bai iya amfanarwa, bai iya cutarwa. Lata da Uzza sun samo Lata, suka ce tunda Allah Muhammadu, abin bautar Muhammadu shine Allahu, ai mu ma muna da Allata. Ina fata ku gane. Wato annan Muhammadu yana da Allahu, su suna da Allata. Uzza kuma tunda abin bautar Muhammadu Al-Azizu ne, mu kuma muna da Uzza. Muna da Uzza. Wa manata salisata al-ukhra. To nan an yi taqaddim da ta'akir ne. Kamar karatunmu na ɗazu, duk inda ka ji an ce al-ukhra to abu na biyu ne. To amma gashi sai da aka faɗi Allata, aka faɗi al-Uzza, sannan aka faɗi Manata, sai aka ce kuma al-ukhra. To a ƙa'idar Larabci, Balarabe bai cewa al-ukhra bayan ya faɗi abu biyu. Bayan ya faɗi abu biyu bai cewa al-ukhra. Saboda haka ya karatun yake? Karatun shine a fara'aitumul Lata wal Uzza, a fara'aitumul Lata wal Uzza, a fara'aitumul Lata wal Uzza al ukhra. Ina fata an gane. A fara'aitumul Lata wal Uzza al ukhra wasalisata al manata. Wato asalisa Manata. Wato ku bani labari, shin ko kun san cewa Lata da Uzza gunkin nan na biyu, na al'ukura kenan, wato na biyu, wasalisa da na uku Manata, ko kun san cewa ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa? Ku bani labari in suna cutarwa ko suna amfanarwa. Ina fata an gane. To don me kuke bauta musu? Ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Wannan an faɗi gumaka guda uku a nan domin su ne manya-manyan, wato an kawo su ne a matsayin misalai. Amma a zamanin manzo Allah akwai gumaka 360 a cikin Ka'aba. Wasu saboda bukatunsu na da yawa, saboda haka a yi allolin da yawa. Suna ma shirin su ƙara allolin 360 ɗan ba su isa ba. Allah ya sa aka yi fatawa Makkata. A fara'aitum Lata wal Uzza wa manata salisata al ukra. Na'am.
ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى.
Alakum zakaru wa lahul unsa. Sannan ga wani abu da kafiran Maka suke yi, shine suna cewa gumakansu ‘ya'ya mata ne na Allah, sannan mala'iku ma ‘ya'ya mata ne na Allah. To sannan su kuma ba sa son ‘ya'ya mata, ba sa son ‘ya'ya mata. Amma sai suna cewa to wayannan gumaka namu ‘ya'ya ne mata kuma ‘ya'yan Allah ne, sannan mala'iku ma mata ne kuma ‘ya'ya ne na Allah, alhalin kuma su ba sa son ‘ya'ya mata. Alakumu zakaru wa lahul unsa, yanzu a ce ku kuna da azzakaru namiji wa lahul unsa, shi kuma Allah yana da mace. Ku fa ba kwa son ya mace, amma kun ce ‘ya'ya mata na Allah ne, ku kuka raba, kuka ce ku kuma ‘ya'ya maza naku ne, kuma Allah shi ne mahaliccinku, ku halitta ku yayi, amma sai kuka ɗauki wajen ƙaddarawa da a ce ma haka ne, sai kuka ɗauki ‘ya'ya maza kuka ba kanku, amma shi mahalicinku kuma kuka ba shi mata, alhalin ku matan ma kuma ba kwa son su, sai kuka ba Allah kuma mahalicinku, mahalicin kowa da komai mata. Tilka.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tilka wancan rabo da kuka yi, tilka a Larabci ismu isharatin ne, Wato suna ne na nuni wato lil mufradatil ba'ida, ga abu jinsin mace wanda yake nesa. Kamar misali ka ce waccan shine tilka. Idan Bahaushe ya ce waccan, wato yana nuna wani abu ne tilo wanda yake nesa da shi, kuma abun mace ne. Waccan Aisha ce, waccan akuya ce, waccan tinkiya ce, waccan raƙuma ce. Amma ba za ka ji ya ce waccan Abdullahi ne ba. Na fata gani. In ka ji ya ce waccan Abdullahi ne, to mai koyan Hausa ne. To shine a Larabci duk sanda ka ji tilka, wato ana nufin waccan ne. Waccan mai ake nufi? Waccan rabo da kuka yi. Saboda a Larabci jinsin mace ne shi rabo. Saboda ka wancan rabo da kuka yi cewa Allah na da ‘ya'ya mata, alhalin ku ba kwa son mata. Kuka ce ku kuma kuka ba kanku a rabon da kuka yi, kuka ba kanku maza. Alhalin shi mahalicci da ya halicci kowa da komai hakku, in an tambaye ku ma man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Wallahi ya rasulullahi, wayannan kafirai na Maka da zaka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai da abubuwan da ke ciki, wallahi za su ce Allah ne. Sun san Allah ne ya halitta, amma sai suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne nashi, suka ba Allah mata, su kuma maza nasu, gumaka ma ‘ya'ya mata ne, sai suka ce na Allah ne. To sai Allah ce tilka, wancan rabo da kuka yi, rabo a Hausa jinsin namiji ne, saboda haka tilka rabo yana nuna mace ne a Larabci. Tilka, wancan irin rabo da kuka yi, izan in dai har ya tabbata haka, kun zaɓi abin da yake ba kwa so, kun jingina shi ga Allah, kun zaɓi abin da kuke ganin ya fi daraja, wato ‘ya'ya mata a ganinku, kun ce naku ne, to in dai ku haka ne, ƙismatin biza, rabo ne biza na zalunci. A ce an yi rabo da mahalicci da abin halitta, amma sai shi abin halittar da ya rabon sai ya ɗauki abin da yake ganin bai da daraja sai ya ce na mahalicci ne, shi kuma da aka halicce shi ya ɗauki abu mai daraja ya ce nashi ne. Dalla an yi mai zalunci. Shi sallah ce kismatin biza. Kun ga zalunci ko? Duk abu mai mummuni sai Allah ya jingina shi ga zalunci. Shirka babu abin da ya fi ta muni ko? Sai Allah ya ce inna shirka la mene? La zulmun azim. Kaka zalunci masifa ne. Azzalimi in Allah ya baka dama kawai shekara 8, na sha faɗa ko shekara 8 zai yi. Yau gashi shekara 8 ya yi zalunci a mulkinka, an kashe mutum 4,876. Ba a taɓa samun jihar da aka kashe mutane irin mulkin wannan azzalimi ba. Saboda haka akan security a mulkin shi F9 ya samu. F9. Mutum da ya je sakandare, mathematics F9, English F9, Hausa A1. Dalla ba ya asarar kuɗi ba? Eh? Ba ya asarar kuɗi ba? Ai RK A1 tunda ba an tura shi ya koyi kiran sallah ba ne. Ko? Duk wanda yake ɗan shi boko ya kai shi ne ba dan ya koyi kiran sallah ba. Wannan ba ya asarar abin nan ba? To mulkin wannan mutumi mu mutanen jihar Kaduna asara muka yi. Bai iya kare kuma buga sha kuru-kuru. Ba wanda ya isa duk abin da ka ji na faɗawa mutum ko shi ɗaya ne, ballanta na fito in public hakan faɗa, kai ka sa akwai abin da na taka. Da haka tun yana yi muke bugawa, Ni dama na ga mai ni ina nan tawo kujerar. Shi fa yanzu ba wai da ya sauka ba ne muka fara. Sannan wayanda aka yi garkuwa da su a mulkinsa shekara 8, wanda aka yi garkuwa da su, kidnappers suka sace su, suka yi daji da su a mulkinsa mutum 7,000, mutum 7,000, 7,600 da wani abu. 7,694 na tuna. 7,694 wallahi. Saboda haka in ka ji mutane suna wai yana da ƙwaƙwalwa, wai ya iya mulki, wai ina son a gaya mun abu ɗaya da mutumin nan ya yi a shekara 8 wanda har yanzu a jihar Kaduna muna amfana da shi. A gaya mun. In titi ne, ka je ka bi titin, ka gaji ka bi kai ta bi, in ka dame rayuwarka ta canza. In gada ce da ya yi tilo guda ɗaya, to je kai ta hawa, me za ta canza maka? Amma ‘ya'yanku da ƙannanku, ‘ya'yanmu da ƙannanmu, saboda muguntar wannan mutum ya zabga musu kuɗin makaranta. Suka kasa karatu a jami'ar jihar Kaduna, suka kasa karatu a kwalejin kimiyya da fasaha na Nuhu Bamalli, suka kasa karatu a kwalejin horar da malamai gidan waya. Sai da wannan gwamnatin ta zo aka rage kuɗi. Wannan shine asalin gabashi da gwamnan yanzu. Don me gwamnan yanzu zai rage kuɗi 'ya'yan talakawa su yi karatu? Akwai lokacin da za mu yi magana akan wannan. Kullum ma'aikatan jihar Kaduna cikin fargaba suke a mulkin wancan mutum. Amma yau fa babu. Azzalimi ya rushe gidan mutane, ya rushe gidan Allah. Kowa ya sani Sule Hunkuyi ne sanadiyar kawo shi ya gwamna a Kaduna. Yau na faɗa Sule Hunkuyi, sanata Sule Hunkuyi. Amma ya aka yi da yake butuli ne, da yake ba ɗan goyo ba ne, sai da ya rushe gidan Sule Hunkuyi. Gidan da aka fara mitin ɗin tsayawar shi takara sai da ya rushe gidan. Masallacin da ake zuwa a roƙi Allah ce Allah ya bashi nasara sai da ya rushe masallacin. Ya kai wa Sheikh Zakzaky ziyara Zaria, kowa ya san lokacin yana kamfen, ko har da rusunawa, daga ƙarshe fa sai da ya rushe gidan. Mutumin da ya rushe gidan Allah, gidan waye ba zai rushe ba? Alhamdulillah lokaci yayi. So da haka ina mamakin mutanen da suke tausayin wannan mutumi, mutumin da ya wulaƙanta addinin Allah. A tarihin mulki a jihar Kaduna ba a tabbas kai a Najeriya ma ba a taɓa samun jihar da ta rasa juma'a irin jihar shi ba a mulkin shi. Juma'a aka riƙa fita ana kaman masu juma'a. Nan waje dangi wannan wani liman da aka kawo hari ana juma'a ya fita ya gonar rake. Mutane sun manta ne? Zalimi. ‘Yan kasuwan mu Allah ya ƙara musu fatahi, kowa a sana'ar shi Allah subhanahu wataala ya ƙara mai buɗi, wanda ba su da abin yi Allah subhanahu wataala ya ba su abin yi mai albarka. Allah ya samu cika da imani, Allah ya tsare mana jihar mu, ya tsare mana Najeriya, malamanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, masu zuri'a Allah ya tsare musu zuri'arsu, wanda ba su da zuri'a Allah ya ba su zuri'a mai albarka, Allah ya sa mu cika da imani, albarkar manzon Allah, barka Fatiha da salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Akwai wani bawan Allah da ya yi magana ɗazu yana so.